03604145 ko kuma ta kan adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da yau dai muna Lahadi ne 22 ga watan Sha'aban na shekara ta 1445 bayan jirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 3 ga watan Maris na shekara ta 2024. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shehin malamin namu da Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalli OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke nan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo ni. Haka makalla sai a sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin naku da kuka aiko, inda tambayar mu ta farko take cewa, malam, menene hukuncin sallar da ya ga ana ta yi yanzu ta hanyar tara mutane a fili saboda halin matsi da ake ciki? Shi ne ke cewa shin hakan ya dace da sunna?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko abin da ya kamata kowane musulmi ya sani shine a ibada a shari'ar musulunci tana da tushe guda biyu, rukunai guda biyu, sai sun cika sannan ibada take zama ibada, Allah ya karɓe ta a matsayin ibada. Rukuni na farko ikhlasi, yin abin dan Allah. Sannan rukuni na biyu shine a yi shi yadda Allah ya umarni a yi shi, wato ya zanto yana da tushe a littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan su ne rukunai guda biyu waɗanda sai sun samu sannan aiki yake zamo kowa karɓaɓɓe a gurin Allah. Kowane rukuni a nan akwai dalilai da yawa wanda suke tabbatar da shi. Maganar ikhlasi akwai ayoyi, akwai hadisai da suke tabbatar da cewa sai an samu ikhlasi. Maganar muwafaqa, wato dace da abin da Allah ya ce ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar, shi ma dalilai suna nan masu ɗimbin yawa alƙur'ani wanda suke nuna cewa ibada daga wajen Allah da manzansa ake samunta. Allah subhanahu wataala yana cewa am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wani abu ababan tarayya da suka shar'anta musu wani abu da sunan addini wanda Allah bai izini da su ba. Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisin Aisha, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Dole zai wani abu ba da umarnin mu ba, to ba a karɓar wannan abun, an mayar masa. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa rad. Dole ya kirkiri wani abu cikin addini wanda ba mu muka sa shi ba, to shi ma ba za a karɓa ba. Saboda haka waɗannan abubuwa ne da fil jumla duk wani musulmi ya san da wannan kuma ya yarda da shi. Don haka malamai suke cewa ita ibada al'aslu fiha al-man'u illa bi nas. Ibada ba a yin ta da sunan ibada sai an samu nassi. Asali ba za ka gabaci abu ba ka yi shi ba tare da nassi ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ko da suka imani kar ku wuce gaban Allah da manzansa. Malamai suka ce wucewa gaban Allah da manzansa shine yin abu ba da umarnin Allah ba, ba da umarnin manzansa ba. Wato kayi gaban kanka, ka wuce, kayi abin da ba a saka ba. Saboda haka wannan dole ya kasance a duk abin da da muka tuno da wannan. Da farko tabbata Allah ya ce a yi shi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shi da sunan bauta, mu yi shi kamar yadda ya ce a yi shi. Sannan abu na biyu, mu yi shi dan Allah. To in muka yi haka, to shine za mu samu sakayya da cewa mun bauta wa Allah. Salatul haja ake kira salatul haja. Akwai hadisai da suka zo wanda suke magana akan salatul haja, wato sallar buƙata. Hadisan nan duka ba wanda ya inganta. Hadisan nan duka babu wanda ya inganta. Hadisai ne masu rauni, raunin ma sosai da ba za su tashi kansu ba. Akwai hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas, akwai hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa, akwai hadisin Anas ibn Malik. Dukkaninsu babu wani wanda yake da isnadi mai kyau. Hadisi Ibn Abbas hadisi ne mawdu'i. A cikinsa akwai wani da ake kira Amr ibn Yahya, wanda malamai suka jefe shi da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, Cewa maƙaryaci ne. Hadisi Ibn Mas'ud yana cikin littafin al-Mawdu'at na Ibn al-Jawzi. Akwai hadisin Ibn Abbas, shi ma hadisi ne wanda yake mai raunin gaske, ba shi da asali, shi ma bai inganta ba. Hadisi ne mawdu, shi ma a malamai sun yi bayani a kansa. Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo shi a cikin silsila hadisin da'ifa wal mawdu'a. Akwai hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa, shine hadisin da ya zo cikin Tirmizi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat lahu hajatun ila Allah aw ila ahadin min bani Adam falyusalli rak'atayn thumma liyuthni ala Allah thumma liyusalli ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam thumma liyaqul, sannan aka faɗa addu'ar da zai faɗa cewa duk wanda yake da wata buƙata a gurin Allah ko a gurin wani ɗan adam, yadda hadisin ya ce duk wanda yake da buƙata a gurin Allah ko gurin ɗan adam ya yi raka'a biyu, sannan bayan ya gama raka'a biyu ya yi yabo ga Allah subhanahu wataala, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai aka faɗi addu'ar da zai yi. To wannan shi ma isnadin sa bai da kyau. Tirmidhi da ya rawaito shi sai da ya ce wannan hadisi ne a gharib. Tirmidhi in ya ce hadisin gharib yana nufin hadisi mai rauni, sannan ya ce wa fi isnadihi maqal, akwai suka a cikin isnadin sa, saboda a cikin isnadin sa akwai wanda ake kira Fa'id ibn Abdurrahman, wanda shi Tirmidhi yake cewa tukullima fihi wa laysa bil qawi. Malamai sun yi soke shi, ba da ƙarfin da ake karɓar hadisin sa. Fa'id ibn Abdurrahman matruk ne, wato malamai sun yi watsi da shi, ba a karɓar hadisin sa, wato raunin sa rauni ne mai tsanani. To shine ya kadaita da ruwaito wannan hadisin na Tirmidhi. Idan muka koma ta fuskar matani, za mu ga wasu daga cikin hadisan sun ce raka'a 12, kamar hadisi Ibn Abbas, Ibn Mas'ud ta suka yi mutum ya sallaci raka'a 12, hadisi Ibn Mas'ud. Sauran kuma suka ce raka'a biyu biyu. Kaga tun daga nan ya nuna cewa akwai kowa akwai yadda ya shirya hadisinsa. Sannan addu'o'in su kansu sun sha bamban. Kowane hadisi in ka duba addu'ar da ya zo da ita daban da abin da hadisi ɗaya hadisin ya zo da shi kenan. Saboda haka hadisi ne ta fuskar sanadi babu inda ya inganta, ta fuskar matani muttarib ne, kowanne da abin da ya faɗa ya sha bamban da abin da ɗayan ya faɗa. Saboda haka hadisi ne da ba shi da gurbi a cikin hadisai karɓaɓɓu ingantattu. Duk hadisin da ba shi da gurbi kuma rauninsa ya yi tsanani ba aiki da shi. Akwai wanda suka ce ai aiki da shi saboda yana cikin ahadithul fada'il, ahadithul fada'il ana sassauta sharaɗi a kansu. To ko waɗanda suka ce ai aiki da hadisi mai rauni a fada'il sun ka sharuɗa, ba haka kawai kowane hadisi ba. Na farko ya zama yana da asali, wannan ba shi da asali, babu wata sallah irin wannan da aka faɗa sunan salatul haja, ba shi da asali. Da yau a ce kamar wani hadisi da ya zo mai rauni yana magana akan falalar sallar wutiri ko sallar rak'atayil fajri ko sallar walaha, kaga akwai asalin ta daman, sai shi hadisin ya zo yake ƙara faɗar wani kwaɗaitarwa a kai, to kaga wannan sai a kwaɗaitar tun zama abin yana da asali. Amma wannan laysa lahu aslun ma'mul bihi fi shar, ba da asali. Sannan abu na biyu, su kansu sun ce lokacin da kake yi ka ɗauka ma annabi ya faɗa, ka ɗauka annabi ne ya ce ayi, Allah ya tafi da inda al'amali bihi thubutahu, kai ɗauka ya tabbata, sannan kai yayi shi gaban jama'a, sannan kai ya shahara shi. Duk abin nan ya kawo waɗannan sharuɗa a cikin Tabinul Ajab fi ma warada fi fadl Rajab na Ibn Rajab na Ibn Hajar, sannan Suyuti a cikin Tadribur Rawi ya kawo su. Zaka sharuɗa ne wanda in ka ɗauke su za ga cewa kwata-kwata ma ka haƙura da hadisi da'ifi ma sai za ka aiki da shi, shi ya kamata. Don ce kakka ma yi gaban jama'a, Allah ya shahira al'amala bihi, kakka yi shi gaban jama'a, ka yi shi a ɓoye, kana yi wani ya gani ya ɗauka abin da kake yi akwai hadisi ko hadisi ya tabbata da shi. Sannan in muka lura har ila yau hadisin ko da ya tabbata, ko da hadisin salatul haja ya tabbata, babu inda aka ce a tara jama'a, a fito a yi ta cikin fili, a fito a sa liman ya yi, a yi abin a yi addu'a ta gaba ɗaya. Babu inda hadisin ya faɗa haka, cewa ta cewa man kanat lahu hajatun ila Allah, aw ila ahadin min an-nas falyusalli rak'atayn. Daidai yake da hadisin istikhara. Zai ce idza hamma ahadukum bi amrin falyusalli rak'atayn min ghairi farida thumma liyaqul kaza kaza kaza, har zuwa ƙarshen hadisin istikhara, hadisin Abu Huraira. Ba wanda ya fito ya ce in za a yi istikhara sai an tara jama'a, an yi ta a cikin jam'i, ce duk ba gobe za mu yi sallar istikhara, duk wanda yake da wani abu da yake da buƙata ya yi istikhara, gobe za mu haɗu a fili kaza zan ja sallar istikhara. Ba wanda ya taɓa faɗa. Saboda hadisin ya zo yana magana akan wanda yake da wannan buƙatar ya je ya raka'a biyu ne a basa. Haka salatul haja ta zo. Shi yasa babu wani malami da ya ce salatul haja ana taruwa ne a je a yi ta a tattale. Babu shi, babu inda zaka samu wannan. Da ake magana, wanda ma suke magana shine kai da kai buƙatar ta same ka, je kamar yadda kake istikhara, kamar yadda aka san ana istikhara. Ba wanda ya taba cewa za a istikhara a unguwarmu, za mu istikhara, mu ce to duk mai istikhara a haɗu za mu istikhara. Babu wanda ya taba wannan. Saboda haka shi kansa hadisin mai raunin ma ba aiki da shi ba. Da yi aiki da shi yadda ya ce, to da ba wanda zai fito tare mutane a cikin. Da an yi aiki da hadisi mai rauni da sharuɗin da masu cewa aikin da shi suka faɗa, da ba wanda ma zai riƙa bayyana abin har a gani, ballantana har ya sanarwa to a fito, a fito, a fito za a yi. Saboda haka wannan abubuwa ne da ba su da asali, ba su da tushe. Babu kuma wani hadisin ma da ya zo da maganar salatul haja jama'an, babu shi. In ka ce sallar nafila ana jam'i, na akwai sallar nafilan da aka yi jam'i, amma ba kowace ba, ba kowace ba annabi ya taɓa yin jam'i. Sallar qiyamul layl annabi ya yi ta jama'a. Amma misali rawatib ana jam'in ta. Wanda ya kai sallar azhar muka ce to mu tashi mu rawatib, ba wanda ka ce sallar nafila mutlaqan ana jam'in ta, to sai ka dabbaka a cikin sallolin nafila ka gani in abin zai tafi a haka. Sallar misali rak'atai tahiyatul masjid, nabi ya ce cewa idan ɗayan ku ya shiga masallaci kai ya zauna sai raka'a biyu. Shikenan sai mu ce to tunda ana sallar jam'i na, shikenan mun zo mun shigo masallaci kafin a tada sallah sai ce ku shigo, ku zo, ku zo, ku zan ja ku, me za mu yi? Rakatai tahiyatul masjid za mu yi. Ba malamin da ya taɓa faɗar wannan. Saboda haka duk wani al'asl wanda ba a taɓa yin aiki da shi a baya ba, to ka zo kana ƙirƙiro aiki da shi da wannan sigar, ya zama bid'a. Ita ce ake cewa bid'a, ba ta da tushe a baya. Inda fahimtar haka take cewa duk nafila ana iya taruwa a yi jam'in ta, to da ka samu na farko sun yi, wata buƙata ce kake da ita da ta fita mutanen farko. Duk wani abin da zaka zo ka ce a dalilinsa zaka yi sallar jihaja ta jama'a, a baya can an yi abin da watakila ya fi na ba su yi ba. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama an a lokacin da Annabi ya yi hijira, an ga yadda sahabbai suka yi ta shan wahala, ba a kuɗi a hannunsu, ruwan sha ma wani lokaci wahala yake, sai wannan ya zo da taimako ya zo. An karanta ƙarshen suratul Juma'a, sai idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fasau ila dhikrillah, ya zuwa wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuha qa'ima. Lokacin ana abinci, ana cikin huɗuba, aka ce kafila, wato ayarin fatake masu ka abinci sun shigo. Mutane suka watse suka bar Annabi tsaye, fa tarakuha qa'ima, suka tafi. Abinda duk zai sa sahabbai su bar huɗuba su tafi neman abinci, kasan akwai matsuwa, suna da abinci a gidansu, ba za su tashi su abin nan ba. Sai da Abubakar, Sayyidina Umar, haka suke fitowa wata rana su fito cikin su ba abinci, yunwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗauke su a tafi wajen wani sahabi ya samu wasu abin da za su ci. Abu Hurairah haka yake cewa har dutse yake daura a cikin. Saboda haka an yi wannan, in magana yunwa ce da rashin abinci an yi, amma ba taɓa jin da ya ce ku zo mu kai mai salatul haja ba. Yanzu wani abu ne sunna, sai a ga suna yi. Lokacin Sayyidina Umar, Amul Ramada, me ba a yi ba, kasusuwa karkatu nawa a ƙasa ana ci, ana ci saboda yunwa. Har sai da ta kai Sayyidina Umar ya yi suspending din, ya dakatar da haddin sata. Kaga ba samu mutum ya saci abinci ba a yanke masa hannu, saboda yunwar ta kai yunwar da ba za ka kama mutum sunan waya ya sata ba, ka yanke masa hannu. Saboda duk wata buƙatar da za ta sa a yi a baya, abin da in wani rashin kwanciyar hankali ne, rashin tsaro, hare-hare, musulmin farko abin da suka gani ne yanzu ba su gan shi ba, ba su gan shi ba.
Saboda haka wani abu ne da ba shi da tushe, ba shi da asali. Hadisan duk da suka zo hadisai ne masu rauni, raunin ma sosai da sosai, wanda sai ya fita daga cikin sharuɗan ma wanda za a aiki da shi. Sannan ko ka dawo kan hadisan ma ka yarda cewa a yi aiki da su, to babu wani hadisin da ya ce a yi ta jama'a, a yi ta cikin taro, a yi sanarwa, a yi kaza, a yi kaza. Yawanci mukan jawo kanmu musifa bayan muna cikin wata musibar. Menene musibar da zaka jawo ta hanyar biɗa, assasa wata biɗa da sunan roƙon Allah, sai ta sa musibar ta ƙaru ba fiye da yadda take so. A cikin littafin Ibn Hajar, littafin dai akan at-ta'un, na jin Bazlul Ma'un fi ma warada fi at-ta'un, yayi magana akan abin da ya zo game da annoba da za ta sauka a gari. A ciki yake ba labarin wani gari da aka samu annoba ta mace-mace. Aka je aka ce wasu daga cikin malamai suka je suka ce a fita bayan gari a je a yi sallah, a yi addu'a. Wanda daga cikin malaman sunna ya ce da su a'a, ba ta wannan bai zo a sunna ba, kada ku ce za ku yi wannan. Suka ƙi jin maganar sa, shi kuma mai sarauta ya bai ta taso aka fita, ya ce wallahi da aka je aka yi sallar mace-macen sai sun ga ƙaru fiye da wanda aka yi a baya. Sai Allah ya ƙara jarraba su ma fiye da abin nan. Aka ce wa'atul buyuta min abwabiha, ku zo wa gidaje ta ƙofofinsu, hanyoyin da ake addu'a da abubuwan da ake neman taimakon Allah duk suna nan, shari'a ta zo da shi, ba sai ka ƙirƙiro biɗa ba. Saboda haka mu guji assasa bid'o'i musamman lokacin da ake cikin wata damuwa, a ce ta hanyar biɗa ce za a roƙi Allah, ta hanyar abin da Allah baya so, abin da Allah ya hana, abin da manzo Allah ya hana, ta nan ne za a nemi taimakon Allah. To in ba a yi sa'a ba sai abin ma ya zo ƙara caɓewa. Allah ka kiyashe mu.
Wannan yake malam shine ya je nemo taimakon gyaran masallaci a wajen wani abokinsa, to sai ba su taimakon, shi kuma sai ya tura wanda yake aje wannan kuɗi na taimako. Ya ce amma yanzu kusan sama da shekara wancan ɗin bai ba da kuɗin an yi aikin gyaran ba. Shi ne ke tambayar malam menene hukuncin ita wannan sadakar da aka yi da kuma hukuncin shi wanda ya ƙi ya ba da kuɗin a yi aikin da aka ce za a yi.
To shi wanda ya ƙi ba da kuɗi, ina ga abinsa a fili yake. Wanda mutumin da aka ce ga ajiya kuma ya hana, ajiya ce aka bashi ta za a yi aikin alheri kuma ya hana, kuma ce me hukuncinsa? Hukuncinsa ya hana abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni a yi, ya hana, ya ƙi mayar da amana zuwa ga masu ita. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. An danka amana a hannunka to ka mayar da ita inda ya kamata ga waɗanda za su yi aikin da aka ce za a yi. So haka in ajewa ya hana, shi kansa wannan laifi ne. In kuma wani abu ya yi da kuɗin da aka bashi amana, to shi ma kaga ya zama abin tambaya gaban Allah subhanahu wataala. Saboda haka shi ba za a ce meye hukuncinsa ba, kamar ba a san meye hukuncinsa ba. Amma shi wanda ya bada dukiyarsa da a aikin Allah sai aka ƙi, shi ladansa ya tabbata. Ladansa ya tabbata. Duk wanda ya niyyar alkhairi ya bi hanyar yin alkhairin, ko da wani abu ya zo ya hana abin ya faru saboda wani dalili, shi dai abin da ya yi niyya ya riga ya tabbata. Saboda haka Allah rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Duk wanda zai fita daga gidansa, to daga gida ya baro gidansa da iyalansa muhajiran ila Allah wa rasuli, yana mai niyyar hijira zuwa ga Allah da manzansa. Kamar can lokaci ya baro Maka zai zo Madina din ya hijira. Thumma yudrikuhu al-maut, a hanya bai ƙara so mutuwa ta same shi, bai samu ya kai ga inda yake. Allah ce faqad waqa ajruhu ala Allah, sai ladansa ya tabbata wajen Allah. Saboda haka ladansa ya cika ko da ba abin bai faru ba. To haka nan wanda ya ɗauki dukiya bayar nan ayi aikin alkhairi, wasu suka cinye dukiyar, to shi dai ladansa ya tabbata. Na abin ya Allah subhanahu wataala zai ba shi ladansa da an yi ko ba a yi ba. Wannan ba zai cutar da abin da shi ya yi na aikin alkhairi ba, zai cutar da ɓangaren sa.
To suna ke tambaya malam, shin ya halasta mutum ya amshi kyauta daga mutumin da ya san cewa kuɗinsa ba na halak ba ne? Sai kuma tambaya ta biyu mai kama da wannan yake cewa malam ya halatta ya karɓi kyautar kuɗin da ya san jakai aka siyar aka samu kuɗaɗen?
To a mun sha magana, kuɗin haram iri biyu ne. Akwai kuɗin haram wanda zatinsu suke haram a karan kansu, akwai kuɗin haram wanda ba haram ba ne a asalinsu, amma wani abu ne ya bujuro suka zama haram. Kuɗin haram wanda zatinsu ne saboda hanyar da aka bi aka same su hanya ce mara kyau. Allah ya ce ka a sha giya, ka a sayar da giya, ka a sayar da alhanzir, ka ai kaza, ka ai kaza, abubuwan da aka ka ai riba, sai mutum ya samu kuɗi ta nan. Kaga kuɗi ne wanda suke na haram saboda hanyar da aka bi aka same su. To waɗannan shi wanda ya samu kuɗin ta nan shi ne yake haramun akan sai ya ci wannan kuɗi. Amma wanda ba shi ne ya yi sayar da giyar ba, ba shi ne ya je ya ci riba ba, ba shi ne, shi ba ya da matsala da shi. Saboda haka ya ba shi kyauta, a iyalansa ne suna ƙarƙashinsa yana ci da su, wannan duk ba su da matsala. Yana sayar da taba wiwi ne ko taba sigari ko giya yake, ko yana aikin, yana harkar riba, ko yana duk wannan, su ba abin da ya shafe su. Da duk wanda zai wa kyauta, da wanda zai tallafawa, da wanda zai wa sadaka, da wanda zai ciyar, duk wannan bai shafe shi, zai iya ci hani'an mari'a. Ba haramun ya ci ba, shi can da ya bi hanyar da ba shi abin ya shafa, ko mutuwa yayin za su gada. Akwai kuɗin da kuma na wani ne aka tare aka ƙwace, ga sunan miraran an ƙwato su, ba nashi ba ne, an ga ya je ya yi fashi, ya shiga gida ya kwaso kuɗi. Ba halatta ya kira ku ya taɓa ku, kun san mai kuɗin, ko kun karɓa to ko kuma yana mai kuɗi na shi, wannan ba zai halatta muku ku ce ai ba ku ka sato ba. Dai kun san mai kuɗin shi gashi nan, to kuma yar masa da kuɗinsa. Wannan baya halatta ka ci in har ka iya ganewa bi ainihi wannan dukiyar ne da ya sato, ba wata dukiyarsa ce can daban da yake da ita ba ya baka. In yana haɗe da dukiyarsa mai kyau da mara kyau, to kana iya karɓa, domin ba za ka kawo dukiya ce mara kyau in ya baka ba, ka ɗauka mai kyan ce, ita kuma wancan tana nan azin masa. Amma in ita wannan ce da bi ainiha, wato rafar kuɗin da ya sato ita ce kira ka ya miƙa maka, wannan ba halatta ka karɓa ka ci. Amma in misali yana ɗan kasuwa ne amma kuma ya cuci wani, ya samu wata kuɗi ta cuta, to wannan ba ka iya, za ka karɓi kyautarsa, za ka karɓi abin da duk zai baka. A zuwan kai ka karɓi abin da yake mai kyan ne, sauran wancan kuma yana zimmarsa, shi Allah zai tambaya akan wancan. Na'am.
Ina ke cewa malam, shin idan mutum ya saki matarsa kafin ta gama idda kuma ya ce ya dawo da ita, to amma sai wasu daga ɗan uwansa suka ce ba za ta dawo ba, shi ne ke tambayar malam me ya kamata a yi?
Na farko, ita dawo da mace a hannun miji yake, ba a hannun ƴan uwanta ba ko a hannun ƴan uwansa ba, ba iyayensa ba, ba iyayenta ba. Iyayen miji ba za su iya cewa sun dawo da miji matarsa ba bayan ya sake ta. Hakanan iyayen ita mata ba za su iya cewa sun hana miji dawo da matarsa ba ko matarsa ba za ta dawo ba in ya dawo da ita, saboda dawowar a hannunsa take. Allah cewa wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, mazajen su ke da haƙƙin dawo da su. Tunda haƙƙin Allah ya ce nasu ne, to ko iyaye sun yadda ko ba su yadda ba, ƴan uwa sun yadda ba su yadda ba, in ya ce ya dawo da ita haƙƙinsa ne, saboda ta dawo. In kuma ba sa son zaman su ne da ita, to kuma da sai su wata hanyar kuma da za su raba su ta hanyar ya sake ta, amma ba dai wannan sakin ba da ya ce ya dawo da ita. Saboda haka ba ƙaramin kuskure ba ne wasu iyaye suke yi, a saki 'ya'yansu, mijin ya ce ya dawo da matarsa, su hana ta komawa, su ce ba za ta koma ba, kuma a zuwan wai idda take, kuma ta gama idda, kuma a kira wani a bashi aurenta. In kuka yi haka kun ɗaura mata, kun ɗaura matar aure, kun ɗaura mata aure da wani. Saboda haka waccan tana nan a masatarsa, wannan kuma yana zaune da matar da ba ta shi ba, kuma ku kuka yi sanadiyar wannan kwamacala. Saboda haka a kula da wannan, dawo da mace baya hannun iyaye, baya hannun yayye ko wasu dangi. A ce miji ya furta cewa na dawo da matata, su kuma su ce ba za ta koma ba, kuma a haka a ce idda take yi, kuma har a ce ta gama idda, kuma har a ce wani ya zo ya nemi aurenta an bashi. In shi bai san abin da ya faru ba, bai da laifi. Amma da zarar ya ji labarin abin da ya faru to su rabu. Amma su suna ɗaukan wannan alhakin na haɗa auren matar aure da wani. Saboda haka a kula da wannan, mutane suna sakaci da wannan ƙwarai da gaske.
Suna sakaci da wannan ƙwarai da gaske. Babu maganar sai iyaye sun yadda ko shi iyayensa ko ita iyayenta, babu maganar wani sai yarda. Allah cewa wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihin. Ahaqqu su suke da haƙiƙiya, suka fi cancanta su da kayan. A lokacin da aka saki mace take cikin idda, sakin farko, saki na biyu, duk a tana nan a matarsa, tana nan a matarsa. Shi yasa aka ce ma kar ta ma je wani guri, ta zauna a gida har ta yi idda. Inda ta fita daga zaman tasowarsa matarsa, ya za a yadda ta zauna da shi a ɗaki ɗaya su kwanta a kan gado? Matarsa ce. Shi yasa ma Allah da ya tashi ana ya kira bu'ulatuhunna, mazajen auren su. Duk da an yi saki, amma ya kira wasu mazajen aure saboda igiyar tana nan har yanzu matarsa ce. Shi yasa za ta zauna a gidansa, kada a fitar da ita, kar ta fita, dan tana nan a matarsa. Za ta yi masa kwalliya, za ta yi komai. Da Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Kila kaga wannan zaman da suke yi kuma an haƙura, an yafe wa juna, ya dawo da ita. Saboda haka a daina wannan kuskure, kuskure ne babba kuma yana da haɗarin gaske, saboda abin da zai goyi a bayansa wanda yake mai muni ƙwarai da gaske.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, tambayarsa ita ce yana so a ja hankalin mutane game da maganar ganin wata. Yake cewa har yanzu akwai waɗanda suke da aƙidar lallai sai sun ga watan da idanunsu sannan za su fara azumin watan Ramadana, musamman ma ya ce a yankunan da suka shafi yankin karkara.
Wannan matsalar ba ƙarewa za ta yi ba, har gobe, ba har yanzu ba, har gobe, har jibi. Ya fi sama shekara 50 haka ake. So ka cewa ko wani hankali da zai sa wai a daina. Kusan ma abin yanzu juyawa ya yi ma daga maganar wanda ba za su yi ba sai sun gani, sai kuma maganar waɗanda su kuma suna da ganin su ma tun kafin a ce an gani. Yanzu abin ƙara caɓewa ta fuskar aka samu wani kaso ma da can daga wanda suke dogaro da gani, in an ce an gani an sanar, sarkin musulmi ya sanar, an sanar, su yi azumi. Wannan ɓangaren sai kuma da suke cewa sai mun gani da kanmu. To yanzu kuma an samu wasu su kuma ba su yarda da ganin dogari, ganin da sarki mai alfarma sarki musulmi zai bayar, a su suna nasu ganin, su ma kuma kashi-kashi ne, har suna neman zama ƙungiyoyi, kowace ƙungiya ma tana da ganinta. To kaga abin ya ƙara ma caɓewa fiye da ma da yadda yake a da. A da kaso biyu ne, sai dai kawai wancan kaso na biyu su ma suna nan guruf guruf, wannan limamin su, wannan shugaban abin ɗinsu, wannan shi ma shehin su, kowa da nashi ganin. Amma su suna biyo bayan waɗanda, amma yanzu akwai wasu gabanin ma a ce abin su za su ce su ba su yadda ba a social media an ce an gani a guri kaza, da babu social media, ce an gani a Zamfara, an gani a Kebbi, an gani a Maiduguri, an gani a kaza. Ba wanda kuma zai ce maka ga wanda suka gani, sai dai abin da ya gani ana yaɗawa a social media da shi zai aiki. Saboda haka matuƙar dai ba a ɗauki tsarin da musulunci ya zo da shi ba na a saurari magana ta shugaba, to za a yi ta shiga ruɗani ne, don kowa zai naɗa kansa a matsayin wanda zai sanar da ganin wata kuma ya ce mabiyansa su yi azumi.
To nake ta assalamu alaikum malam, tambayar sa ita ce wace addu'a ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karantar idan mutum ya samu kansa a cikin watan Ramadan?
Ba wata addu'a da ta wuce ka ci gaba da duk addu'o'in bukatunka, ba wata addu'a ta musamman ce wannan addu'ar Ramadan ce ita, ta wannan addu'ar buɗe baki, wannan kuma ba sai a Ramadan ba. A koyaushe kai koyaushe kai azumi kana iya addu'a. Saboda haka duk wasu addu'o'i na bukatunka da kake da su, na wasu damuwarka da kake da ita, kana iya roƙo lokacin azumin watan Ramadan.
Wani ke ce malam, shin menene abin da ya fi dacewa da daidai addu'ar da ake yayin buɗe baki? Ya ce zai yi ta ne kafin ko kuma bayan shan ruwa? Addu'an ya kawo guda biyu, ta zahaba zaman wa tallatul uruq wa thabata al-ajru insha Allah, da kuma Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay an taghfira li. Yake cewa duk zai iya haɗa su guda biyu ne a tare ko kuwa dole ne sai
Da farko a sunna wacce ta zo ta farko ita ce ta zo a sunna. Zahaba zama'u wa tallatul uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Kuma daga jin sigar addu'ar kasancewa bayan an sha ruwa ne. Bayan ka sha ruwa ka yi net ka ji ka abin nan, to sai ka yi addu'a. Zahaba zama'u, yanzu kishirwa ta tafi.
Wabtallatul uruq, jijiyoyi duk sun jike, wa sabata al-ajru insha Allah, kuma insha Allah lada ya tabbata. Kaga wannan sai an sha ruwa, kafin a sha ruwa babu maganar shirwa ta tafi, kana cikin yin shirwa, ba maganar jijiyoyi sun jike, ba maganar cewa lada ya gama tabbata, tunda tukunna baka kai ƙarshen azumi. Saboda haka bayan an sha ruwa shikenan sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a duk da ba gabanin shan ruwa ba.
To yake cewa malam, tambayar sa ita ce menene hukuncin shafa duk wani abu mai kamshi kamar jambaki ko wani abu mai yaji kamar maganin mura haka a leɓe yayin da mutum yake ɗauke da azumi?
Wani abu da za a shafa a cikin fata wannan baya karya alwala, afuwan baya karya azumi. Wanda za a shafa ko jan baki ko wani abin ko wani mai da za a shafa na magani ko na jiki ko wani turare, dole baya karya azumi, matuƙar dai ba abin da ya je maƙoshi ba. Dan ka shafa wani abu abin a bakinka saboda ciwo ko kuma mace ta shafa jan baki a bakinta, wannan duk ba zai karya mata azumi ba. Abin da zai karya azumi shine abin da mutum ya kai cikinsa. Saboda haka idan mutum yana da buƙatar shafa abu ko ya sa a hancinsa ko a bakinsa, sai bisa kuskure kuma ya wuce cikinsa, wannan ba zai karya masa azumi ba. Zai karya masa azumi ba. Abin da zai karya azumi abin da ka yi shi da gangan kana sani. Saboda ka shafa abu akan fata wannan baya karya azumi.
To ne ke cewa malam, tambayar sa ita ce shi ya kasance yana yawan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam amma da niyyar roƙon Allah kan wata buƙata, kuma ya ce buƙatar tana biya. Shi ne ke cewa to duk da buƙatar tana biya zai iya samun ladan wannan salatin da yake yi?
Abin da dai ya kamata kullum mu riƙa yin la'akari da shi shine kada mu sanya ibadar mu ta zamana ta neman wani abu ne na buƙatar mu ta duniya. Wasu suna yi ibada in suna da buƙata, in buƙatar ta samu sai su aje ibadar, in an taso buƙatar ta taso su sake yin ibadar. Wannan mu'amalar da kake wa Allah irin wannan ba kyakkyawan mu'amala ba ce. Salatin annabi ibada ce da ake so musulmi zan yana yin ta koyaushe, sawa'un a dalilin wata buƙata wata ma buƙata a gabansa, wani haka ya dace. Amma ka riƙa tashi kana ƙiyamun laili saboda kana da buƙata, buƙatar ta biya ka daina. In ka ji wata buƙatar ta taso ka da ka koma ka ci gaba, wannan ba ibada ce da ake so ta zama da irin wannan siga ba. Mu daina yi wa Allah irin wannan mu'amala. Wato kana yi wa Allah ne dan ya baka wani abu na duniya, in ya baka to yanzu shikenan kun rabu, sai ka take jin wata buƙata sannan ka dawo wajensa. Ba a haka. Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah ahabbul a'mali ila Allah, ahabbul a'mali ila Allah adwamuhu wa in qalla. Allah yana aikin da Allah ya fi so shine wanda mutum yake tsayawa a kansa ko mun kankantarsa. Ce inna Allah yuhibbu 'abdan idza amila amalan dawama alayhi. Allah yana son bawan da in ya fara abu zai tsaya akan abu, amma ba wai ya mai da shi wata buƙata ta duniya ba. Min an-nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Sai shi dai a bashi a duniya amma a lahira ba da ba neman komai. Na ce waɗannan ba su ne mutane ba. Min an-nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Saboda haka mu daina yin wannan. Kana yi wa annabi salati, ka riƙa yi wa annabi salati dan neman yardar Allah, dan neman kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba wai dan kai buƙatar ka Allah ya maka ba. Tunda kawai Allah yana son kai masa salati, ni ma Allah kai min kaza, in na maka to kuma sai buƙatar ka tashi. Mutane da yawa suna wannan kuskuren. Akwai wanda za ga azumi sai ya shiga matsatsi sai ya kawo yin azumi, in ya samu abin da yake so sai ya daina. Ya abudullah ala harf, fa in asabahu hasanatu fa in asabahu khairun itma'anna bih, wa in asabathu musibatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Sai yana bautawa Allah akan gaba, in alheri ya same shi ya nutsu, in ya ga abin da ya same shi mara kyau ne kuma sai ya juya baya. Allah ce asarar duniya da lahira. Ka bauta wa Allah saboda kana son sa, kana son rahamarsa, kana son afuwarsa, kana son gafararsa, kana son aljannarsa. Wannan shine abin da ya dace, ba wai dan wata buƙata kawai da duniya ba. Ba a ƙi ka nemi duniya ba, amma ka kamanta da lahira.
Nake cewa malam, menene ingancin hadisin da aka karbo daga Jabir bin Mut'im na fallar surori guda biyar na Kafirun, Asr, Ikhlas da kuma Falaq da Nas?
Hadisin bai inganta ba.
Hadisi ne mai rauni, raunin ma sosai. Hadisin Abu Ya'la ne ya rawaito shi, cewa Jabir ibn Mut'im, Annabi ya ce ya kai Jabir, in kana son halin tafiya ka zama kafi sauran abokan tafiya ka kyakkyawan hai'a, kafi isasshen guziri, to ba za ka yi tafiya ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, ka karanta qul huwallahu ahad, ka karanta qul a'udhu birabbil falaq, ka karanta qul a'udhu birabbin nas. Wannan ba hadisi ne mai inganci ba.
Wannan shi kuma yake cewa malam, shin zai dace da wata fa'ida a lokacin da yake faɗin Allahu Akbar yayin hawa gadar sama ko fitowa daga gadar ƙasa, wato yana yiwa sama, da kuma faɗin subhanallah a lokacin da yake gangarowa daga kan gadar sama ko kuma yake gangarawa cikin gadar ƙasa a yanzu?
Ya tabbata a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Ali ibn Abi Talib, akwai hadisin Jabir, afwan, hadisin Jabir ibn Abdullah da kuma hadisin Abdullah Ibn Umar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a halin tafiya suka hau tudu shikenan sai su yi kabbara, in suka kuma gangara suka shiga gangara ko wani abin nan ko wani kwari, sai kuma su yi tasbihi su ce subhanallah. Wannan ya tabbata Annabi yana yin wannan a halin tafiya, a halin tafiya sun hau tudu su riƙa kabbara, kuma suka zo gangara su riƙa tasbihi. Malamai suka ce hikimar wannan shine lokacin da mutum yake hawa, abin da zai zo masa are shine jin sama. Kowa yana son abin da duk yake ciki ga yana ƙara sama. Idan dukiya ce yana so ya tana ƙara sama, idan mulki ne yana so ya ƙara ƙarfi ya ƙara sama, muƙami ne, in wata martaba ce, in ma menene dai so yake ga yana ƙara sama. Za ka ce yayin da ka hau sama to ka tuno girman Allah subhanahu wa ta'ala, ka tuno ko ma menene, kowace irin sama ce akwai sama da ita. Allah su kuma shine akbar, shine sama da komai. Saboda ya dace a lokacin ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Lokacin da kake gangara, gangara ƙasa ake yi. Lokacin ya dace ka tsarkake Ubangiji subhanahu wataala daga dukkan wani abin da yake kaskanci ne. Saboda haka yayin da kake yin ƙasa sai ka ce subhanallah, Allah ya tsarkaka daga dukkan wani abin da yake kaskanci. To wannan shine dai hikimar da wasu suka lalubo dangane da wannan, amma abin da sunnar ta zo shine a halin tafiya. Saboda haka ka zo dan zaka hau kafar bene ka ce ai hawa kake, to bari kai takabbara Allahu akbar, in ka zo saukowa kai ta ce subhanallah, kana saukowa da kafar bene ka ce cikin mutane sunna ce in ana hawa a ce subhanallah, in ana gangarowa a ce, in ana hawa a ce Allahu akbar, ana gangarowa a ce subhanallah. Ka zo kai ta yaɗawa a gurare, wasu masu sun yin fasta ana sawa a kafar bene cewa ga wata sunna an batta. Wasu ma su zo su ce a'a har hawan tsani ma, ai hawan tsani ma hawa ne. Da haka duk wanda zai hau tsani ta kabbara, in ya zo saukowa da kan tsani ya abin nan, ko a cikin unguwa ko wani gadoji namu na Kano da sauransu. Abin da ya zo a cikin sunna shine Annabi yana yin wannan fi halatis safar, halin tafiya. Amma zikiri mutlaki, mutlaƙin zikiri, to wannan kuma a kowane yanayi, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, sawa'un in kana cikin gari, kana gidanka, kana ina ne, kana halin tafiya, kana cikin tafiya unguwa, kana subhanallah, wannan babu laifi. Amma ka kamar da wannan sunnar ce kake ɗabbakawa, ita wannan sunnar tana kasancewa ne a halin tafiya.
Yake cewa malam, shin ya halatta mutum ya karanta addu'ar Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar a cikin sujudarsa ta sallah?
Idan yana karanta da su da niyyar addu'a babu komai. Abinda aka hana karanta Alƙur'ani da iya karatun Alƙur'ani, amma duk addu'o'in da suka zo Alƙur'ani da zaka karanta su a cikin sujjada da niyyar addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab, kaga addu'a ce a cikin Alƙur'ani, dan ka karanta ta sujjada da suna da niyyar addu'a babu komai. Haka nan rabbana atina fid dunya hasana, addu'a ce a cikin Alƙur'ani, in ka karanta ta da niyyar addu'a babu komai.
To yake cewa assalamu alaikum malam, ya halatta musulmi ya je bikin binne gawar wanda ba musulmi ba?
Abubuwan da za a yi a gurin binnewar, a gurin bikin, wani abubuwa ne da ba su da kyau. Kuma shari'a ba ta so ka halarci gurin da kasancewa, ka kai kanka gurin da kasancewa ana yin abin da ba daidai ba, kuma ba hana za ka iya yi ba, to bai halatta ka je gun ba.
Saboda haka bai halatta ba. In an binne shi, wani ne da kake da alaƙa da shi aka yi wa rasuwar, ka je ka yi musu ta'aziyya irin wacce ta dace da su.
Wani ke cewa assalamu alaikum malam, game da saukar Alkur'ani da makarantu suke gabatarwa, ya ce yana so a yi musu nasiha su ji tsoron Allah domin yaran ba saukar suke ba, mafi yawanci abin ya zama kamar neman kuɗi, ana matsawa iyaye da kuɗi masu yawa.
To duk abin da mutum zai yi don neman duniya, to ya guji yin abin da zai saka Alƙur'ani a ciki ko addini a ciki kuma ya cuta. Wani ya fi komai muni, ya fi komai muni. Ka sako Alƙur'ani wanda shine kundin da ya fi kowane zama gaskiya, abin da yake kira zuwa ga gaskiya, kuma ka sako shi cikin abin da za ka yi cuta. Saboda haka bai halatta ba. A karanta Alƙur'ani, karantar da shi ibada ce. Annabi yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fiyayyanku shine wanda ya karanci Alƙur'ani ya karantar da shi. Saboda haka karantar da Alƙur'ani abu ne babba mai girman matsayi. To irin wannan ibada mai girman matsayi bai kamata ta zama wata hanya da za a ci dukiyar mutane ba bisa gaskiya ba. Yara da aka kai muku, aka kai musu, aka kai muku ku malamai ko masu koyar da Alƙur'ani, amana ce a wuyanku. Ku sa wa zuciyarku cewa wannan abin da kuke yi za ku ne samu yardar Allah a ciki, kuma za ku samu ladan da ba wanda zai samu irinsa in ba wanda suke aiki irin naku. Ku fitar da wani abu na duniya a cikin harkar. In an taimaka muku da abin da aka taimaka muku, wannan abu ne mai kyau a taimaka muku ɗin, kuma an yi abu mai kyau, amma kar ku sanya harkar ta zama ita ce harkar cin ku da shan ku, ta yadda har ma za ta kai ku ga ku riƙa cutar da mutane, kuna karɓar kuɗinsu ba tare da gaskiya ba, ba tare da cancanta ba. Yawanci za ka ga irin wannan akan samu irin waɗannan makarantu, duk da ba haka duka suka taru suka zama ɗaya ba, amma akan samu irin masu haka ɗin. Don haka za ka ga sun ainihin ƙoƙari ake a ce yara sun yi sauka, saboda a tara a ce wa iyaye su kawo wasu kuɗaɗe, za a yi kaza, za a sayi kaza, za a sayi kaza, wasu abubuwan da ba buƙatar su ma. Ce za a sayi allo, za a yi waye, za a yi waye, za a yi waye, a kashe kuɗi mai yawa. A kallafa wa iyayen yara abin da yake mai wahala, cewa sai wani yana da 'ya'ya biyu, uku, huɗu, a ce kowa sai ya kawo 30,000, 40,000. Wasu iyaye wasu akan haka sukan dakatar da yaran masu. Wannan ba daidai ba ne.
Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan mako, sai dai kuma ku aiko mana da naku sakonnin tambayoyin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da madadin shi malamin namu, Al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalil OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri. Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.